A kullum muka wayi gari sababbin bayanai ƙara fitowa suke game da taɓarɓarewar tsaron Najeriya. A 'yan kwanakin nan mun kawo muku rahotanni da dama inda muka kawo muku maganganun mutane daban-daban game da mummunan abin da ya ji hankali a 'yan kwanakin nan na wasu 'yan ta'adda waɗanda suka yi garkuwa da matafiyan Kaduna zuwa Abuja, suka sa su a dokar jeji, a ƙarshe suka bayyana bidiyon su suna tafkar su da bulala a cikin wani yanayi mara daɗi mai tada hankali. Wani abu da ya kuma jan hankali a cikin batun yadda waɗannan mutane suka riƙa neman agaji daga ƙasashen duniya, duk da yake ba bakon abu ba ne wanda ya shiga matsanancin hali yana iya yin kame-kame, abin da Hausawa ke cewa wanda ruwa ya ci ko bakin gatari ka bashi sai ya karɓa. Suna cewa ƙasashe irin su Faransa da sauran ƙasashen duniya su kawo musu ɗauki. Mutane da dama sun fassara wannan neman agaji da suka yi da cewa wata manufa ce kawai ake nufi. Suna ganin cewa waɗannan 'yan bindigar su ne suka tirsasa waɗannan mutane da suka garkuwa da su suka furta wannan kalami na neman agaji daga ƙasashen Turai, inda wasu suke cewa wannan shine abin da wasu manyan ƙasashe suke so, domin kuwa da zarar mutanen da aka yi garkuwa da su sun fara kira da ƙasashen duniya su shigo, wataƙila wannan wata dama ce da wasu manyan ƙasashe za su samu damar sauke sojinsu a cikin Najeriya su ci karensu ba babbaka, wanda wannan shine abin da Najeriya ba sa fata har abadan abada. To kuma ma yau mun sake tashi da wani sabon abin mai jan hankali game da wannan batu, inda mai girma gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i ya jefa wasu kalmomi akan matsalolin tsaron Najeriya yayin da yake gabatar da wasu jawabai akan abin da ya shafi gudanar da mulkin jiharsa. To kuma ma yau mun sake tashi da wani sabon abin mai jan hankali akan wannan batun, inda mai girma gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i ya jefa wasu kalmomi akan abin da ya shafi matsalolin tsaron Najeriya, musamman akan abin da ya shafi harin 'yan ta'adda akan matafiya a hanyar Kaduna zuwa Abuja, wanda ya zama abin da ya zama, musamman abin da ya shafi cin mutuncin da 'yan ta'adda suka yi wa matafiya da suka yi garkuwa da su sama da watanni 3, da kuma irin barazanar da suka yi ga mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da shi Nasir El Rufa'i cewa za su kama su. Ya yi magana akan waɗannan batutuwa, ya bayyana mamakinsa da yanda waɗannan 'yan ta'adda suke da izzar da za su iya shiga birnin tarayya Abuja har su je prisoner ɗin Kuje su kwance ɗauraru su sake su su tafi. A cewar gwamnan jihar Kaduna, kawai ƙyale su akai. Wannan kalmar da ya faɗa ɗaya ne daga cikin abubuwan da talakawa suke yawan faɗi game da matsalar tsaron Najeriya, cewa 'yan ta'adda kawai sun samu waje ne suke sheƙe a su yanda suke so.
Amma domin matsalolin 'yan ta'adda ɗin nan, tunda aka yi wannan matsalan jirgin ƙasa na Kaduna, Abuja Kaduna, ƙwararrunsu da za su zo daga wasu ƙasashe su zo su gama haɗa na'urorin aikin, sai suka ce ba za su zo ba. Saboda haka yanzu ba a gama aikin ba me kila sai ƙarshen shekarar nan. So wanda ma suka zo da jarin kenan suka zuba, balle wanda suke tunanin zubawa yadda za su tsorata. Saboda haka yana ɓata mana aiki sosai. Kuma fatanmu dai shine gwamnatin tarayya ta amfani da sojojinta da 'yan sanda da sauransu a yi maganin wayannan 'yan ta'adda. Kamar yadda kuka sani, kuma na sha faɗa, kuma al'ummar jihar Kaduna sun sani, ni ya fi shekara 5 nike ta cewa ya kamata a yi amfani da sojojin sama da na ƙasa da 'yan sanda a yi bombin mutanen nan, duk abin da za a yi a halakar da su. Ba wani hanya da za a kawo ƙarshen wannan abu sai an haka. Yanzu ya kai 'yan ta'adda har za su shiga Kuje su fitar da 'yan uwansu, har wasu ma an ce akwai wani bidiyo suna cewa sai sun kamo Buhari da ni sun kawo mu wuri kaza. Kuma an sha gaya min cewa a yi hankali, iyali na su yi hankali da sauransu. Yaya za a yi muna zaune a ƙasa, muna da soja, muna da 'yan sanda, muna da gwamnatin tarayya, a ce wai wasu 'yan ta'adda har za su fito su ce wai za su kama shugaban ƙasa? Barin su aka yi suka samu wuri. Saboda haka idan ma da can mutane da ke gwamnatin tarayya sun ɗauka wannan abun wasa ne a Katsina ne da Zamfara da Kaduna da Niger, to yanzu ya zo gida. Dole ne a tashi tsaye a yi maganin mutanen nan. Kuma abin da ya faru cikin satunan da wuce shi ya sa har na nemi in ga shugaban ƙasa, kuma ina yin waya ce ina son gan shi, ya ce in zo. Na je na gan shi ranar Lahadi, na nuna mishi wayannan matsaloli, na gaya mishi game da wannan bidiyo din, because up to lokacin bai ma ji labarin ba. Na gaya mishi, sannan ranar da washe gari, wato ranar Litinin, gwamnan Zamfara, gwamnan Matawalle, ya je shi ya tabbatar ma ya ga bidiyo din.
Domin a ɗauki matakai. To kuma shugaban ƙasa ya tabbatar min da cewa ya zauna da jami'an tsaro, service chiefs, a sati da ya wuce, kwana 4 kafin gan shi, kwana 3 ko 4 kafin gan shi, kuma ya ce ya ba su very clear directives cewa dole ne a yi comprehensive military operation, a yi maganin wayannan mutane. Saboda haka idan Allah ya yarda za mu ga ƙarshen wannan abu. Fatanmu shine su sojojin da 'yan sanda da aka ba wannan aiki su sauri su gama tsare-tsaren su domin farma wayannan mutane. A zauna ana jira sai sun kai hari a ansa su ba shi zai kawo ƙarshen abu ba. Dole ne a bi su inda suke, a kai yaƙin ƙofar gidansu, a yi maganin su. Allah ya kawo ƙarshen abin, amma gaskiya abin yana matsa mana, kuma fatanmu shine za a samu sauƙin, gwamnatin tarayya za ta yi abin da ya kamata. Sauran kuma muna kira ga al'umma da almajirai da malamai da limamai da fastoci a yi ta mana addu'a, a yi ta yi ma jami'an tsaron mu addu'a. Allah ya kare su, Allah ya ƙara ƙarfafa zuciyarsu su yaƙin wannan abu. Kamar yadda dai na faɗa ɗazu, mu abin da ya fi ba mu tsoro shine wannan taɓarɓarewan tsaro wanda zai sa ko gwamnati ma tana son ta wani abu ba za ta iya ba. Yanzu misali wannan kama mutane da aka yi a jirgin Kaduna Abuja ɗin nan, kamar yadda na faɗa, ya kawo matsaloli da yawa ga al'umma, kuma har yanzu ba a dawo da wannan train service ɗin ba, domin tsarin tsaro da ya kamata a sa a tabbatar cewa wanda a wannan abu da ya faru bai sake faruwa ba, har yanzu ba a gama sa shi ba. Muna nan muna magana da gwamnatin tarayya, insha Allah a samu sauƙin abu. Kuma har yanzu akwai wurin mutum 40 zuwa 50 da ke hannun wayannan 'yan ta'adda wayanda aka kama daga wannan attack da aka yi. Muna jin tausayin su, muna musu addu'a, kuma muna ƙara ba su haƙuri kan abubuwan da suka same su. Abin takaici ne, abin tausayi ne, abin haushi ne, amma hannun mu a ɗaure yake, babu yadda za mu yi, domin duk wani abu da ya kamata mu yi a gwamnatance, mu dai gwamnatin jiha mun yi, kuma duk abin da ya kamata mu gaya ma gwamnatin tarayya ta yi mun gaya mata. Abin da kuma ya rage, kamar yadda na ce, sai a yi ta haƙuri, sai sojoji da 'yan sanda sun fara wannan aiki da shugaban ƙasa ya ce su fara. In Allah ya yarda za a ga ƙarshen abu. Allah ya sauke.
To yan uwa masu albarka, idan kuka saurari waɗannan kalamai na Malam Nasir El Rufa'i, za ku fahimci akwai wasu gaɓuɓuwa masu matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce an ƙara faɗaɗa su, mutane su fahimci saƙon da yake ciki. Gaba ta farko, abin da ya ambata na cewa wannan hari da ake kaiwa, ko mu ce wannan ta'addanci da ake a Najeriya, idan da mutanen da ke birnin tarayya suna ganin abu ne da yake faruwa a wasu ƙauyuka ko a Kaduna ko a Katsina, yau gashi ya tar da su har gida. Shin su yake nufi da waɗannan kalamai? Abu ne sananne, babu waɗanda za a nufata da waɗannan kalamai sama da shi kansa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da sauran makusanta daga cikin waɗanda ke da alhakin kula da matsalar tsaro a ƙasar mu Najeriya. Wannan kalma da Malam Nasir El Rufai ya furta ɗaya ne daga cikin irin kalaman da ake ji yau da gobe daga bakin talakawa da sauran 'yan ƙasa akan matsalar tsaro a ƙasar mu Najeriya. Da yawa talakawa suna ganin cewa abin da ya sa hukumomin ba su mayar da hankali wajen yaƙi da ta'addanci yanda ya kamata ba, suke sakaci, saboda ba su taɓa ba, ba matayensu ko 'ya'yansu ake taɓa ba. To yau gashi abin ya fara shafar su, domin kuwa duk abin da ya shiga birnin tarayya kamar ma iya cewa ya cinye Najeriya ne gaba ɗaya. Abin lura na gaba daga cikin kalaman Malam Nasir El Rufai, abin da ya ambata na cewa waɗannan 'yan ta'adda kawai ƙyale su aka yi, ma'ana sun samu waje ne suke yin abin da suka ga dama. Wannan gabar ita ma tana daga cikin abubuwan da yawa daga cikin talakawa ke yawan faɗi, wanda da za Abu na gaba da za mu duba daga cikin kalaman Malam Nasir El Rufa'i, cewarsa ya samu mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan wannan batu, inda lokacin da ya same shi a ranar Lahadi sai ya samu ma a lokacin yake samun labari, tuntuni bai samu labarin wannan abu da ya faru, wato kwana biyu da faruwa abin labari bai je masa ba. Duk da na ga wasu suna nema su mai da hakan kamar wani abun kamar wasa, suna ganin kamar wata tsokana shi ɗin da gangan yake. To amma ba abin mamaki ba ne ba a tsarin da ake tafiyar da shugabancin Najeriya da irin mu'amalar da makusantan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari suke masa game da sakonnin da suke kai mai game da abubuwan da suke faruwa, ba mamaki ba ne hakan ya faru. Domin tun a baya ana da tuhuma irin wannan cewar abubuwa da yawa suna faruwa a Najeriya ana ɓoye masa.
Ba zai karanta jarida ba sai wacce ake so ya karanta. Ba shi da damar da zai buɗe waya ya kalli duk abin da ke faruwa kai tsaye, sai abin da waɗanda suke makusantansa suka miƙa masa. Idan ya tabbata haka ne, to ba abin mamaki ba ne yanzu ma irin wannan ta faru bai samu labari ba. Duk da yake ba mu san wani ɓangare Malam Nasir El Rufai yake nufi da cewa Muhammadu Buhari bai sani ba. Shin abin da ya faru na dukan waɗancan matafiya da 'yan ta'adda suka yi, ko kuwa barazanar da suka yi na cewa za su ɗauke shi mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da Malam Nasir El Rufai? Domin kuwa duka abubuwan biyu sun zo ne a bidiyoyi daban-daban. Wanda yake nufi? Idan na farkon ne, ba abin mamaki ba ne ba, idan ma na biyun ne, duka ba abin mamaki ba ne ba. To kaga ko in dai har haka ne, ta yiwu akwai abubuwa da dama waɗanda za su faru ko da nan gaba a Najeriya bai zama dole shugaban ƙasa ya sani ba. Dan haka nake ganin wasu abubuwan yana da kyau kada mu. Abu na gaba da za mu yi nazari akai shine kiran da Malam Nasir El Rufai na cewa tun a baya ya sha faɗa cewa a je inda waɗannan bayan Allah suke a cikin dazuka, a yi musu ruwan wuta ta sama da ƙasa, a yi amfani da sojan sama da sojan ƙasa. Abin tambaya shine, kenan duk waɗannan abubuwan da ke wakana har zuwa yanzu sojan sama da sojin ƙasa ba su taka rawar gani wajen yaƙi da su ba? Domin gashi ya bayyana cewa sama da wata 5 yana wannan kiran, amma har yanzu abin da yake kira bai tabbata ba. Da wannan za mu gane cewa duk rahotannin da muke samu, sojoji sun kai farmaki guri kaza, sun kai guri kaza, ba wai ƙarya ba ne, yana faruwa, amma ba a yi yanda ya kamata ba. Domin inda an yanda ya kamata daidai da abin da shi Malam Nasir El Rufai ya sani, to da tuni an shafe waɗannan 'yan bindiga daga ban ƙasa. Da wannan za mu gane cewa ƙasar mu Najeriya tana buƙatar tsananin addu'a, kamar yadda shi da kansa daga cikin kalamansa ya nemi malaman addini da na coci su saka Najeriya a addu'a, su saka jami'an tsaro a addu'a. To ƴan uwa masu kallo, ku sani cewa matsalar Najeriya matsala ce da a halin da muke ciki a yanzu an zo wata gargara da ana jin tsoron abin da ka iya biyo baya, musamman matsaloli irin waɗannan manya sun tadda zaɓe. Shi kansa zaɓe fitina ce mai girma da takan zo da rigingimu wasu lokutan. Yaya kuma idan ƙasa ta rikice da irin waɗannan fitintunan? Kaga kenan babu abin da ya kamata mu yi wa ƙasar mu na gata irin tsananta yi mata addu'a, domin in ta zauna lafiya mu ne muka zauna lafiya, domin mu ɗin nan mu ne Najeriya, idan babu mu babu Najeriya, domin ba a yin ƙasa sai da 'ya'yanta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.